A rana ta uku ta bikin kamun kifi da aka gudanar a garin Argungu, an shirya gasa iri-iri na ruwa da suka haɗa da kamun dumulmuli, tseren iyo, tseren kwale-kwale da kuma gasar mashin mai yawo cikin ruwa. Gasannin sun jawo hankulan dubban jama'a tare da ƙarawa bikin armashi da nishaɗi. Bikin ya kafa tarihi sakamakon yawan mahalarta da kuma yadda aka gudanar da shirye-shirye cikin ƙayatarwa. Sai dai an shiga jimami bayan faruwar wani mummunan lamari a yayin wata gasa ta nutsewa cikin ruwa. Yayin da muke tattaunawa da wasu daga cikin 'yan takarar gasar, sun bayyana muhimmancin wannan biki suna mai cewa.
Muka gadi wayannan wasannin ruwa kuma ba mu taɓa yi ba mu samu nasara ba da ikon Allah. Kuma abinda muka saba yi na abinda iyayenmu suka koya mana, kuma za a taho lahiya a tashi lahiya cikin iyawan Allah.
Na'am, a fagen lalabe ɗin wani irin ƙalubale ne kuke fuskanta? Na ga akwai ƙananan yara har da mata ciki, kuma lalabe kaman za a iya nocewa a cikin ruwan a lalabo kaman kifi ne ko menene za a lalabo a cikin ruwan?
Za a shiga ruwa sai a lalabo kifi. Shi kuma batun ƙaramin yaro da babban yaro, ai kowa sa'a yake nema ga Allah.
Na'am.
To insha Allah za mu gabatar da wannan wasa ta lalabe a nan cikin garin Argungu, insha Allah, ƙarƙashin masarautar Alhaji Sama'ila Muhammad Mera CON.
Cewa wannan mutane sun nutse cikin ruwa na tsawon lokaci ba tare da sun fito ba, lamarin da masu kallo da dama suka fara nuna fargaba kafin jami'an agajin gaggawa na ƙungiyar Nigerian Red Cross Society suka garzaya wurin domin ceto su. An fitar da su daga ruwa tare da garzayawa da su asibiti, amma likitoci sun tabbatar da rasuwarsu. Lamarin ya girgiza mahalarta bikin tare da jefa al'umma cikin alhini da jimami. Duk da wannan ibtila'i, an miƙa dukkanin kuɗaɗen da suka ci a gasar ga iyalansu domin su tallafa musu. Wasu daga cikin jama'a sun bayyana fargabar sake shirin shiga waɗannan gasa na nutsewa, yayin da wasu ke kira da a ƙara tsaurara matakan tsaro domin kaucewa sake faruwar irin haka a nan gaba.
Sunanka?
Abubakar Aliyu.
Malam Abubakar Aliyu, gashi kana cikin mutane waɗanda suke kamun kifi, wato masunta a nan garin Argungu. A tsawon shekara nawa kana gudanar da wannan sana'a?
Wannan shi sahuna na uku nan garin Argungu sun da ake.
Na'am, a cikin wannan sana'a naka, Na'am, wasu irin ƙalubale ne kuke ta fuskanta a tattare da wannan sana'a taku?
Da. Sun da muke gaskiya muna samun alheri ga yanayin sun da muke yi. Don muna kamun ɓarya, muna kamun yauni, muna kamun gandaga da ire-irensu, muna kamun wasu, wasu kuma muna barin su.
Na'am, tsakaninku da Runzawa, an ce ɗan Jimma ne da ɗan Jimmai. Menene gaskiyar lamarin?
Gaskiyar lamarin, mu muna uwayen Runjawa. Muna uwayensu.
Ku ne uwayensu?
Dolensu.
Jiya gasan da aka gabata, su wane ne suka jaye wasu?
Mu mun ka jaye su muna, ai su ba kowa bane don da bashi aka yi musu buki.
Na'am.
Daga Argungu, Aminu Garba, Birnin Tudu.